Wabarakatuhu. Kamar yadda muka ce za mu fara daga basics. To yanzu za mu koyar da yadda ake amfani da Trust Wallet kenan. Za mu yi Trust Wallet, za mu yi MetaMask. So wayannan ana kiransu decentralized exchanges. Decentralized su kamar asusu ne. Kawai za ka ajiye coin ne a wajen, ba a saya da sayarwa da su. Akwai kuma centralized exchanges kamar su Binance, su KuCoin da sauransu. So su kuma a nan ne za ka iya sayan coin, za ka iya sayarwa, za ka iya mai da shi dala, daga dala ka mai da shi, ka yi P2P ka mai da shi kuɗin Najeriya, ka cire kuɗinka a wancan. So dole kana buƙatan duka biyu. Wannan in za ka yi dogon ajiya, za ka yi amfani da su MetaMask, sun fi security wajen ajiya. In za ka yi dogon ajiya da sauransu. Wancan kuma in za ka ajiye saboda za ka ɗan sai da shi kusa da sauransu. So yanzu abin da za mu koya a nan kawai za mu koyi yanda ake, tunda airdrop ne damuwan mu, za mu koyi yanda ake ɗauko wallet address ne. Misali an ce wannan airdrop ne ana so ka yi dropping wallet address na Ethereum. Ethereum ɗin ma a network kaza, network kaza, to ya za a yi? So saboda wanda misali ba su da idea akan komai, za mu fara daga farko. Daga farko za ka danna get started ɗin nan. Yauwa, idan ya buɗe sai mu ce ga nan inda ya nuna "I don't have wallet". Nan gurin "I don't have a wallet, create a new multi-chain." So tun da sabo za mu yi creating. Idan kuma kana da passphrase guda 12, dama already ka taɓa buɗewa, kana so ka ɗaura ne saboda kana da wani wallet naka da kuɗi a ciki, to za ka danna nan "I already have a wallet, import." So amma mu yanzu za mu yi sabo ne, saboda haka za mu danna "I don't have a wallet" na farkon nan kenan. So muka duna zai ce mana mu yi creating password guda shida. Sai ka yi creating password guda shida da ba za ka manta ba. Maybe ba kwa kallon wannan pejin ko saboda security ne. Eh, akwai security sosai. MetaMask ma ba zai barka kai ma yi bidiyo ba. Amma wannan ya bar mu, akwai inda za mu gani. So ko baka gani duk nan dai ka san nan password ne guda shida za ka saka ka sake confirming. Yawwa, to sai ga nan zai nuna maka ga nan back up manually, ga back up manually to Google, ga kuma manual. So manual ɗin nan shi za mu yi, na ƙasa nan shi za mu yi. So sai ka taɓa wayannan checkbox guda uku cewa bayani ne suke maka in ka "If I lose my secret passphrase, my phone will be lost forever." In dai ka manta passphrase 12 nan da za su baka, to ko miliyan nawa ne ya ɓata, ya tafi. Saboda haka ka tabbatar ka copy wannan passphrase ɗin ba akan wayanka ba, a littafinka na sirri. So duka dai ka karanta wannan abubuwa uku. Eh, su ba a forgot password passphrase. In dai ka manta passphrase naka, kawai ka manta ne. So sai ka taɓa checkbox ɗin nan duka uku, sai ka danna continue. So yanzu ina ga maybe ba kwa kallon wannan shafin. Abin da yake nuna secret passphrase ne guda 12 ga sunan. Sai ka kwafe su. Sai ka kwafe su. Sai mu kwafe su ko? Decline, small, behave, junk, well. Ok, so in ka kwafe su, yanzu na kwafe su kenan. Na rubuta a takarda. Sai ka danna ga continue a ƙasa. So za su jero maka su ga sunan guda 12. Sai ka taɓa su a jere yanda ka kwafe su a takardan. Bari mu kwafe su. Maybe ba kwa kallo, amma dai duka dai in dai kana wannan ɗin, in dai kai za ka buɗe ɗin kana, saboda ina recording ne shi yasa ba su nuna ba saboda security. So bari in jera su. Sun ce sai ka danna done kenan. So suna creating wallet. Maybe ba kwa ganin wannan page, amma dai in kana yi za ka gani. Sai ka danna enable notification nan. So kun ga yanzu mun buɗe wallet namu kenan, ko mun yi securing passphrase naka. So maybe ka manta ka buɗe ko baka passphrase ɗin ba. So abin da za ka yi, za ka iya shiga wannan setting ɗin. A nan za ka samu passphrase naka.
Misali, bari mu gwada duba. In ka shiga setting, ga nan na farko inda aka saka wallet ɗin nan, sai ka shige shi. Idan ka buɗe, ga nan ɗigo guda uku nan, wayannan ɗigo guda uku, sai ka taɓa shi. Yauwa, ga nan wannan inda aka ce manual backup ɗin nan, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, zai ce ka saka password naka. Kana saka password naka, zai nuna maka passphrase naka guda 12. Saboda haka wanda yake da Trust Wallet kuma yana aiki da ita, ko bai kwafi passphrase ɗin ba, ya yi ƙoƙari ya kwafi wannan. So yanzu mu koma baya, mu koma can inda abun da ya kawo mu shine, misali za mu kwafi wallet address. To kun ga, bari mu koma baya. So ga nan wallet na, mu shigo wallet ɗin nan. Kun ga gashi nan ya nuna mana ga nan coins, ga BNB, ga BTC, ga Ethereum, ga BNB da sauransu. So yanzu maybe sun ce mana za a yi wani airdrop ne, sai aka ce ka je ka ɗauko wallet address na Ethereum kuma akan Ethereum network. So idan ka zo ka shigo wallet, ka shigo MetaMask naka, ga nan Ethereum a nan aiko Ethereum, Ethereum, ga Bitcoin, ga BNB ko wannan BNB Smart Chain kenan, ga Smart Chain a nan. So an ce mu ɗauko nan Ethereum, sai ka zo wajen ETH nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai buɗe maka, ga nan send, ga receive, ga buy, ga more. Sai ka taɓa receive ɗin nan, wannan receive ɗin. Idan ka taɓa shi, zai buɗe maka, ga nan. To ga wallet address ɗinmu, wannan shine wallet address namu. So amma ka tashi kwafa, ga nan inda aka ce copy ɗin nan, za ka taɓa. Sai ka taɓa, kaga ka copy wallet address kenan. Sai ka je, maybe a Twitter ne aka ce a je a yi pasting wallet address. So wannan wallet address ɗin shi zaka kwafa, sai ka je ka yi pasting a Twitter ka. So amma idan ka yi pasting a Twitter ka, sai ka tabbatar cewa wallet address ɗin da ka kwafa fa, zaka ce misali sunan airdrop ɗin da za a yi misali Bcoin ne. To sai ka rubuta rubuce cewa ka yi testnet na Bcoin, ai ka ajiye wallet address naka, za a tura, za ka yi airdrop na Bcoin. Sannan ga passphrase ɗin, ka rubuta passphrase ɗin ma saboda kar ka manta.